A wani babban mataki na nuna soyayya da jajircewa wajen taimakon al'umma, Major AB Marshal ta hannun gidauniyar Marshal ya shirya muhimman jerin ayyukan da suka haɗa da kiwon lafiya, wasanni da kuma ayyukan jin ƙai domin tallafawa al'ummar Birnin Kebbi da kewaye. An dai fara ranar ta Asabar da aikin kiwon lafiya kyauta a ƙofar gidan marigayi Alhaji Umar Ɗan Abashe da ke Ƙofa Sabuwa, inda mazauna yankin suka samu damar duba lafiyar su ba tare da kuɗin shiga ba. Aikin ya ƙunshi gwaje-gwaje, shawarwari daga likitoci, tare da bayar da magunguna kyauta ga ɗaruruwan mutane. Wannan aikin ya sake tabbatar da aniyar gidauniyar Marshal wajen inganta lafiyar al'umma da kuma walwala.
Duk wanda ke da lalura ya faɗi da Hausa, tunda suna jin Hausa, kuna jin Hausa, sai a duba a gani insha Allah. Allah ya sa a dace.
Bayan kammala aikin kiwon lafiya, Major AB Marshal ya karkata hankali wajen ƙarfafa matasa ta hanyar shirya gasar ƙarshe ta ƙwallon ƙafa da aka ɗauki tsawon mako ana buga wasannin tsakanin unguwanni. Gasar ta kai babban matsayi, inda aka fafata a wasan ƙarshe tsakanin ƙungiyar ƙwallon Aliero Quarters da kuma ta Maƙerar Gandu. Wasan ta kasance mai zafi da kuma ƙayatarwa, inda Maƙerar Gandu suka doke abokan hamayyarsu da ci 1-0, tare da lashe babbar kyauta ta sabon mashin. An kuma baiwa sauran ƙungiyoyi kyaututtuka kamar haka: Ƙungiyar Aliero Quarters da suka kasance na biyu kuɗi ₦600,000, waɗanda suka yi na uku kuɗi ₦400,000, sai waɗanda suka yi na huɗu kuɗi ₦300,000, tare da ₦200,000 ga waɗanda suka yi na biyar.
Gaskiya ƙwallo ta ban sha'awa ƙwarai. Gaskiya ba is very interested. Kamar yadda na ga matasa sun hito da Tudun Wada yari, matasa sun hito sun buga ƙwallo, very interested. Gaskiya ƙwallo ta ban sha'awa ƙwarai.
Wani shawara za ka ƙara ba shi wanda ya haɗa ƙwallon saboda ya ƙara mai?
A gaskiya shawarar zan ba shi, duk da yaron muna duk inda an ka taso ya buga ƙwallo ƙarƙashin mu, mun yi coaching ne, kuma ya buga, ya san ciwon ƙwallo, ya san muhimmancin ƙwallo. Shi ne sa ya aza wannan competition domin ya nuna wa mutane shi dan ƙwallo na, kuma ya buga ƙwallo, kuma yana cikin waɗanda suka yi gwagwarmaya game da ƙwallon jihar Kebbi. Ina ba shawara kamar yadda ya faro haka shine dama abin da matasa ke so. Babu abin da matasan jihar Kebbi ke so kamar harkar wasanni. Wannan abun da ya ɗauko yana da kyau, kuma mun ji daɗi, mun ji daɗi, kuma muna yi mai godiya, muna ƙara bashi ƙwarin gwiwa game da wannan gudanar competition.
Wannan wasa da kuka gani abu ne na farko wanda AB Marshal ya ƙirƙiro. Gaskiya AB Marshal mutum ne wanda ke son harkar youth, harkar matasa. Ala kulli halin duk inda matasa suke yana shawa da waɗannan abubuwa, saboda shi ke jawo haɗin kan jama'a da sauransu, saboda a zan united. So wannan club takwas ne ke cikin wannan wasa, saboda kowace unguwa unguwa 12, amma sai muka merging su club takwas.
Sunana Murtala Bello Marshal, PhD. Wanda ya haɗa wannan competition ɗin ƙanina ne. Sannan an haɗa wannan competition ne because ana son a samu haɗin kan matasa na Birnin Kebbi Local Government. Sannan kuma shi soja ne, dama yana cikin ainihin ƙa'idodin sojoji na cewa suna son su ga me kawa ƙasarka, me kake wa kuma ainihin samarin ƙasarka, wanda yake yana ba da ainihin ƙara samun ɗaukaka a wurin aikin sojoji. Because mutane da yawa sun ɗauki cewa sojoji kawai aikinsu su je su yi halbi a cikin daji ko su wake ƙasa. A'a, yana cikin aikin sojoji ma su ga cewa akwai haɗin kai tsakanin al'umma ƙasa baki ɗaya. Saboda through wannan haɗin kai ne zai sa ƙasa ta samu zaman lafiya.
Wani shawara za ka ba waɗansu mutane matasa can masu abun da su yi koyo da wannan don samun haɗin kai da kuma cigaban matasa?
Eh, shawarar da zan ba matasa, yana da kyau ya zamanto duk wanda Allah ya ba dama da zai iya taimaka ma ainihin garin shi ko jihar shi ko ƙasar shi, ya zamanto ya yi ƙoƙari ya ba da ainihin tashi gudunmuwa. Akwai hanyoyi da dama da za ka ba da haɗin gudunmuwa da zai sa a samu haɗin kai tsakanin al'umma ta garinka da ta local government ɗinka Da jihar ka da ƙasa ma baki ɗaya.
A farko dai zan fara da gabatar da kaina a sunana Alhaji Yakubu Usman, Alhaji Yakubu Usman Bashar, Sarkin Gabas. A wannan makasudin haɗa ƙungiyoyin nan na wannan wasa da Major AB Marshal ya shirya suwa. Lallai abu ne wanda yake gaskiya mai amfani ga al'amuranmu da kuma jama'a da matasa gaba ɗaya. Domin wannan abun zai kawo haɗin kai na matasa. Haɗa wasa irin wannan gagaruma gaskiya za ta jawo hankula, za ta kawo ci gaba ga harkar wasanni, ga harkar al'adu gaba ɗaya. Don hakan ga muna godiya ga shi Major AB Marshal game da irin wannan gudunmuwar da ya basuwa ta haɗa kan matasanmu, yaranmu, domin gudanar da wannan gasa ta ƙwallon ƙafa.
Kamar kana tsammanin kamar waɗanne club guda nawa ne suke cikin wannan wasan?
To, gaskiya akwai club club da dama, saboda ƙungiyoyi na aka haɗa a shiyoyi. Akwai shiyoyi kusan guda 10 waɗanda suka haɗu. Wannan shiyoyin sun haɗa da Ilele, da Gama Gera, Makera, Gandu, Tudun Wada da dai sauransu. Wa'annan wasa, wa'annan ƙungiyoyin dama matasa na masu buga ƙwallo, kowa ya san su, sun yi suna game da wasa ta ƙwallo da sauransu. Amma a haka ne aka ga cewa wa'annan za ya sa a zakalo matasa wa'anda sun kai ƙwallon kafa domin ciyar da su gaba.
A hakikanin gaskiya, irin wannan wasar, reviving ɗinta is a remarkable idea, wadda ire-iren wa'annan abun zumunci ne an manta da shi a can da. Ire-iren wannan wasannin sun faro lokacin da ba club, sai dai shiya da shiya. To shine aka yi maintaining domin a haɗa kan matasa a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wannan dalilin sa na ɗaya shine yana nuna ma jama'a cewa waɗanda nan waɗanda aka taso tare, har yanzu ana tare, koyaushe ana tare, har abada kuma za a kasance tare.
A gefe guda, Major AB Marshal bai tsaya kan lafiya da wasanni ba, ya kai ziyara zuwa gidan marayu na Birnin Kebbi, inda ya miƙa abinci don tallafawa marayu da kuma ma'aikatan gidan. Wannan ziyarar ta haifar da farin ciki da annashuwa a fuskar yaran da kuma ma'aikatan. A sakamakon irin wannan sadaukarwa da kishin al'umma, ƙungiyar matasa ta Tsohon Gari ta miƙa lambar girmamawa ga Major AB Marshal a matsayin yabo bisa irin gudunmawar da yake bayarwa domin ci gaban al'ummar Birnin Kebbi da ma jihar Kebbi baki ɗaya.
Na yi.
Bikin ya samu halartar fitattun manyan baƙi, cikinsu har da Honorable Abba Sani Kalgo, kwamishinan tsare-tsare da kuma tattalin arziki na jihar Kebbi, Barista Junaidu Bello Marshal, Attorney General kuma kwamishinan shari'a na jihar Kebbi, Alhaji Owaisu Ubandoma, Alhaji Idris Umar Magajin Bunga da sauran muhimman mutane da suka hito sassa daban-daban na Birnin Kebbi. Nasarar wannan taro ya sake bayyana tsayin daka da jajircewa na Major AB Marshal wajen ganin an samu ci gaba mai ɗorewa a tsakanin al'umma, tare da tabbatar da matsayinsa a matsayin gwarzon taimakon al'umma da kuma ci gaban jihar Kebbi baki ɗaya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Duniya juyi juyi, aikuwa ta juya da mu da ta kawo mana kafar yaɗa labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararren kafar yaɗa labaran nan ƙwaya ɗaya tallantal da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube, wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da kan raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu.